المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin ciki da haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka, inda tsawon lokaci Sharu Habibu ya je muka sa cewa wannan ranar za mu zo wannan unguwa a wannan masa nan ce ne ko? Eh? Ɗorayi. Akwai Ɗorayi dama a nan? Allah da iko. Ka ji wani ilimi kuma sabo. Nan ɗin? Ita ta haifi waccan? To, Allah da iko yake. Ɗorayi. Allah kuwa. To kaga muka shirya za mu zo nan domin shi Sharu, wato tare muka taso gaba ɗaya gaskiya. Tunda magana ake yanzu shiganmu makaranta ma, ai ATH muka shiga ko? ATH muka shiga. To daga ATH zuwa yau, to ka ji fa malam. Yanzu ko kwana 38 muka haɗu da shi, ai kaga an daɗe ko? To kaga tun muna ƙanana haka muna makaranta. Tare muka yi makaranta, an tashi su siyo nan, mu mi can. Kullum kamar yanzu an tashi. To kuma saboda haɗuwa ta masharabin iyaye ya zo ɗaya, to kuma kaga ashe an rabun amma ba a rabu ba, aka rauka Allah. Kaga ba a rabu ba, zai biya zan matsa Hafiz. To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. To saboda haka, shi kowane taro, duk inda kaga ɗan adam ya haɗu, ana so za a yi wani taro, to wani dalili ne yake janyo a yi taron nan. Abin da kawai yake faruwa, wani abu ne yake shiga cikin zuciya ya girma, ya girma, ya girma sosai, har daga ƙarshe mutum ba zai iya wato kame abin shi kaɗai ba, sai ya tattaro waɗansu ya zo ya ce ku zo, saboda tartsatsin wannan abin da ya kumbura a zuciyarsa, ko mai kyau ne ko mara kyau. To yanzu nan kaga soyayya ce ta haɗa. Taro ne kawai da muka haɗu, ba wani abu aka yi ba, ba komai ba, ba komai ba. Abin da ai taro, mahabba ce kawai ta motsa. Ko? Dan nan ba biki ba ne ko? Ba bikin wanda za a yi. Ba abin da aka yi. Amma dai abin da ya faru shine soyayya ce ta Annabi. Muka taru don mu zakarar da kanmu, mu tunatar da kanmu. A ɗan ƙaramin abu ma ake yin samina, eh? Wai a samu makama aiki, a kamu ƙarin ilimi a kan wani abu wanda ba shi ba ƙaramin abu ne. Amma wannan tun daga ƙarshen gabas har zuwa ƙarshen yamma, tun daga nan ƙasa har zuwa saman sama, to shine abin da ya fi komai muhimmanci. Shi ne shugaba kenan, sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu salatin da na yi da na buɗe wannan shimfiɗa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalul khalqi, ko mafificin halitta. To yanzu malam, ko wasu 'yan mutane ne aka ce wani shine shugabansu, ya ita wannan kujerar shugabancin ya kaga tana yi? Eh? Yanzu ka ce duk yadda za a kafin isha ka je ka ga Abba, zai yiwu?
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba za gan shi wallahi. An yi sa'a ma nan da dai sati 3, shi ma fa sai kana da ahaliyar ganinsa ba, ko ba ka bane? Amma me dalili? Me dalili? Ai kaga wani lokaci ne mutanen Kano suka haɗu suka ce mun yarda kai ne shugaba, ko? To tunda suka ce mun yarda kai ne shugaba, sai ya zama al'amura sai su sauya, ko? Idan ya taho, kowa kake sai ka gane wani ne zai wuce yanzu, ko ba ka bane? Saboda mutane ne suka yadda. Eh, yawwa. Kuma mutanen na iya Kano ne, da an tsallaka Jigawa ban da su, ko? Amma yanzu ka yi ƙoƙarin ganinsa ka gani, eh, wuyar ba ya ƙanƙarfa ba ce ba, na makarai ne masu yawa. To yanzu kaga ai akwai kowa ya san iyaka irin ƙarfin damar da take hannunsa gwargwadon iko, ko? To akwai na gaba da shi, ko? Wanda zai ce zai ɗau waya ya buga ya ce ka zo ina neman ka, ko babu shi yanzu a duniya? Eh, wanda ina bugawa dole ya tashi, akwai shi ko? Alal aƙalla ma a ce da shugaban ƙasa yanzu in ya bugo sai ya kira shi, saboda gwamnansa ne. To da dama, to yanzu a ce shi kuma wancan a sati ɗaya kai dole ya kaga wancan na saman shugaban ƙasa, zai yiwu? A kaga shi ba ma hanya ma gaba ɗaya ma, kamar ma hijabai sun rufe, ba hanyar ganuwa ganin sama, ko? Yawwa. Amma mai isa? Saboda shi kuma mu ne mutanen Najeriya muka haɗu muka ce ai mun yarda, ba ɗan Kamaru ko ɗaya a ciki, ba na Nijar, ba na Ghana, mu ne 'yan Najeriya muka ce mun yarda. To ya kake ganin damar da take hannunsa? Eh, za ta lissafu? Amma me aka bashi? Shugabanci ne, amma shugabancin kuma fa mai iyaka ne. Eh, akwai ran da kuma shi ba shugaban ba ne, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko ana so ko ba a so. Akwai ran da wannan da an ce waye akan wannan kujerar zaka ji wani ne kuma, ko ba haka ba? Yawwa. To yanzu shi wanda muka zauna nan za mu zancensa, wato duk inda Allah yake Allah, to shi rahama Allah ne a gurin. Eh? Duk wanda in dai ba Allah ba ne, to yanzu a ƙarƙashin shugabancin wannan annabin yake. Kuma shugabancin na shekara 4 ne? Eh? Na har abada ne. Kuma na wata zaza ne iyaka garin Makka ko Najeriya da kaza da kaza? A'a, duk duniyar Allah gaba ɗaya. Ai ta wannan ta ishe mu da ba sai an saka wannan abu. Ai ba shi.
Ko daga waje.
To saboda haka abinda al-Imam al-Busiri yake faɗa, yana cewa Muhammadu sayyidul kaunaini was-saqalain. Kaji ba? Sayyidul kaunaini was-saqalain wal fariqain min urbin wa min ajami. Muhammadun sayyidul kaunaini, akram kallah zauna a shikenan. Muhammadun sayyidul kaunaini, wannan siyada ke shugabanci, shine shugaban duniya da lahira. Wasaƙalai kuma shine shugaban nauyaya guda biyu, shine shugaban mutum, shine shugaban aljan.
Wal fariqain, shine shugaban dangogin halittu ga guda biyu, da mutane da wanda ba mutane ba, da mutane farare da baƙaƙe, duk komai annabi ne shugabansa. Shine afdalul khalqi alal idlaq. Kaga idlaqin nan ba a faɗa wa kowa. Yawwa, shine mafificin halitta Allah bisa wawaitawa fa. Ba ranar da aka ce idan wannan rana ta zo to za ka sauka daga wannan kujera a ɗora wani, babu. Tun kan zuwansa shine shugaban, har ya zo shine shugaban, har iwa fati ya koma ga Allah shine shugaban. Sauran annabawa kaga ana aikensu ne zuwa ga mutanensu, ko zuwa ga mutanensu. Annabi Adamu Allah ya halice shi da ƙarfin lamarin ƙudurarsa. Annabi Nuhu Allah ya aiko shi, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, annabawa kowanne ya zo. Amma da zuwan manzan Allah shine ya shafe ambaton kowa. To saboda haka abin da yake akwai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, bayan wannan matsayi da Allah ya bashi, bayan wannan martaba da Allah ya bashi, kuma bai gaya maka daga farkon ran da i bashi wannan abun ba. Yawwa, shi kismatun azaliyatun, ka san mai shiri ne haka ya ce, litaksisihi fawqa al-khususi maziyatu sanatu ilaiha qismatun azaliyatu, rabo ne tun fil azal haka Allah ya shirya ko. Wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Malam, zance ne na Allah, zancen Allah ne. Yace da manzanni, ya ce da annabawa, wai idan annabi na ya zo za ku sauka daga mukamin annabta ku bi shi? Wannan magana ya kamata mutane, abin da nake so in tunatar da mu shine wannan ƙur'ani da yake hannunmu, Allah a cikinsa ya faɗa yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Amma me dalili? Sai liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Shi ƙur'ani fa bayan ka karanta shi, Allah ya ce kuma yana so a ɗau ayoyin a dinga tadabburinsu, a dinga bincika me wani suka ƙunsa ne, me suke nufi, wace dilala suke yi a ciki, kowa kuma me Allah ya fahimtar da shi a ciki. Shi sa ba ranar da ma'anonin Ƙur'ani za su ƙare ko? Yawwa, ma'anoninsu ai ba su ƙare ba. Idan waɗancan al'ummatai suka rayu a zamanin da suka rayu, suka ɗau littafin Allah suka duba, iya abin da suke buƙata na wannan zamanin shine abin da ƙur'ani zai ambaliyo musu da shi. Ko? Mu da muka zo lokacin kayan ƙere-ƙere da harkokin ci gaba, malamin ga abin da ƙur'ani ya ko? Ko? Yanzu wani bawan Allah ya ce yanzu kaga a da idan aka ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, me ake cewa? Ai arzikinku yana sama, ko? To me wannan arziki na sama ne? Ce ruwan sama ne. Eh, ya zubo, fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Ƙasa ta mutu sai kuma a yi amfanin gona, sai ta kore. Fa iza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. To yanzu kuma Sai can Ubangiji ya ce wa fis sama'i rizqukum. Ya suka ga ai to wannan dai ruwan sama ne. To yanzu Allah yanzu haka ne? Yanzu kawai ruwan sama zaka ce shine ma'anar da Allah yake nufi cewa arzikin ku yana cikin sama? Eh? Yanzu masana yau in suka gaya ma alƙaluman yau da aka yi transaction a sararin sama na wannan shabaka, kuɗin duniya kaf yau a sararin samaniya suke kara kaina. Eh? Sai ka ga ashe waccan ma'anar yanzu ba ita ake nufi ba. Eh? San ba ita ake nufi. Can mutanen farko Allah yana cewa bala qadirina ala an nusawwiya bananahu taswiyatul banan, biometric. Yanzu ba mu ka san shi ba, kana sai a ce danna dan yatsanka. Eh? Ashe wani identity ne nan. Ba ana yin ID card ba? Ashe daga nan kawai sai aka gane ID card Allah ya gama rubuta ma shi a nan ɗinka. Ba wani identity naka a duniya da ya wuce nan gurin. Ka danna ɗan yatsanka, ka danna min awwalid duniya ila akhiriha, wannan zanen na hannunka shi kadai ne, ba ku taɓa tarayya da wani ba. To idan an yi gaba ma kuma za a je gurin da kuma an wuce nan ma. Duk manzan Allah ne zo da shi. Allah ya ce was-sama'i zatul hubuk. Allah ya rantse da sama ma'abociyar hanyoyi. Malam, ba za ka fassan fasarar hakikar ayan nan ba ke ka shiga airport ka tambayi masana ilimin jirgin sama, nan za su gaya ma hanyoyin sama. Yanzu akwai wani application na jirage yana nan da muka shiga jirgi, zan tafi abin nan, zan tafi umra. To muna zaune sai nake cewa da wani ma'aikacin wajen, ƙarfe nawa jirgin yake zuwa ne? Ya ce a ai jirgin yana zuwa lokaci, yana fara tunanin ce ah to mu duba mu gani ma iya ina yake jirgin yanzu a cikin ilimin wasu sama'i zatul hubuk. Sai ya buɗe waya mana, yana dannawa sai ga jirgi yana tafiya cikin wayarsa. Ya duba sai aka gaya mana cewa saura minti kaza jirgin nan zai sauka yanzu. Gashi can yana tafiya, an faɗa a daidai garin ma da yake. To ina mamaki sai ya ce a ai wannan abin kawai kashafi ne Allah yi shi. Yace yanzu bari a buɗa, da i buɗo wani guri, billahi yawan jirage ya fi yawan ƙwayar dawa da ƙwayar gero. Kai ka ce karo su, kai ka ce wani ma akan wani yake. Yace ai dukkan awa akwai jirgi 16,000 a sama yana yawo a sassanin duniya. Da aka nuno ɓangaren irin su Amerika, gani za ka gaba ɗaya jiragen nan karo za su yi da juna, amma saboda wasu sama'i zatul hubuk, ma'abociyar hanyoyi, kowa an rubuta masa inda zai bi. To a zamanin da ba na yanzu ba, da ina ake gano wannan ma'anar? Eh? To saboda haka a ba ta ba komai aka kalla. Saboda haka wato duk kuma waye ya zo da wannan ishara ce izuwa wanda izo da wannan zance, duk faɗin duniya shine shugaban kowa. Ƙwarai shine shugaban kowa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yanzu a yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye halittar ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, ba manzo Allah ne ya zo da wannan zance ba? Laqad khalaqnal insana min sulalatin min din summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata Izaman fakasawna al'izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhar. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yanzu akwai yau ɗin nan a rayuwar da muke an samu wani zakakurin likita da ya iya tsallake wannan ayar a wajen ilimin yadda ɗan adam yake motsawa a cikin cikin mahaifiyarsa har ya fito duniya? Eh? Wani babban masani, ba fa musulmi ba ne, da ya kalli fassarar da Allah yi wa mahaifa, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, da Allah yi mata fassara da qararin makin, nan ya musulunta. Yace wanda ya faɗi wannan gaskiya Allah ne gaya mar. Ita mahaifa, wa ya san yadda za a siffanta ta in ba wanda ya halice ta ba? To jama'a, sha'anin annabi fa akwai ban tsoro. To duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana wa mutane kuma dan ya yanke musu hanzari. Dan ya yanke musu hanzari. Ya zama shi ɗan adam, ka san yana da wata zauta a tare da shi. Ɗan adam. Yanzu duniyan nan ai kaga mai faɗi ce ko? Ƙasa ta mai faɗi ce, in ji Allah. Ƙasa ta, inna ardi wasi'a. Ƙasa ta mai faɗi ce ko? To meye dalilin da ɗan adam yake ganin wani ya matse shi har sai ya kashe shi? Eh? Ba wannan lalata ta ɗan adam ba ce? Janibi shaidani, ɓangaren duhu. Su wane gaba muke da su? Eh? Su wane tabbas ba za mu rayu ba sai dai mu gama da su? To waye ya zo wa da ɗan adam manhajin da zai rayu cikin lafiya? Sai Annabi Muhammad. Ka san abin da aka faɗa kenan. A yau wani abu ne a duniya ɗan adam bai yi ba na ƙere-ƙere? Ai babu abin da ba a yi ba, malam. Eh? Wani abu ne na ɗan adam yadda zai more rayuwar duniya ya ji daɗi da ba a yi ba a duniyar nan? Yanzu kana zaune fa za ka bugawa na China kai waya da shi, kai magana da na Saudiya, har ma an daina mamakin yanzu ko? Har ka daina mamaki don ka buga waya kana magana da mutumin da yake tsallaken ƙasar ko? Ka shiga jirgi yanzu ka sauka a wata ƙasa, a zo a yi ma aiki yanzu a buɗe cikinka a kwashe cuta a mayar a rufe ma, kuma ka tashi ka ci gaba da tafiya. Nau'in kayan jin daɗin rayuwa ba irin wanda ba a yi ba. Amma me ɗan adam kullum kuma daƙiƙi yake komawa a kai? Eh? Kullum daƙiƙancinsa ƙara bayyana yake, shine yadda zai zauna da ɗan uwansa lafiya. Kullum daƙiƙanci ake yi. Eh? To shi sa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce to ai wannan ita ce siffar ɗan adam. Ɗan adam shi ɗagawa ce da shi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yi mana kyakkyawan misali. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Kar ku je ku riki wani abokin sirri in dai ba a cikin ku yake ba, ku musulmai. La ya'lunakum khabalan. Su kafirai waɗanda ba musulmai ba, la ya'lunakum khabala. Yanzu turawan nan akwai wanda i fassara su kamar Ubangiji? Eh? Suna ba za su gaji da yi muku barna ba. Sai ya ce kuma waddu ma anitu. Eh? Waddu ma anitu. Kullum suna ƙaunar abin da zai wahal da ku ne. Da Allah ba haka ba ne? Idan masu karatu a jiya ba su gano ba, yau fa.
So suke ku sha wuya. Yau duk ba muna ganin wannan son wahalar ba a tare da su? Eh? Yanzu yau bashin da ake bin Najeriya nawa ne? Eh? Yanzu akwai wani shiri da wasu 'yan uwa suke yi. Ni dai wannan shirin na ce in dai kana so ka samu hawan jini, to ka dinga ji sauraron wannan shiri nasu. Gashi dai ilimai suke faɗa, amma dai ka san ina aka dosa, an kana jin wannan shirin, wallahi hawan jini ya kama ka. Ka ji irin lalatar da ake wa al'umma da zagon ƙasan da ake wa al'umma. Amma da Ubangiji ya tashi zai ɗaya kwatancan, sai ya ce laƙad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce shi kuma fa azizun alaihi ma'anitu. Can waddu ma'anitu, nan kuma azizun alaihi ma'anitu. Shi kadai da kuma kunzumin kafiran duniya. Yanzu ka taba jan a ce wai an wajabta maka wai dole ka zo ka karɓi bashi? To in baka buƙata fa, eh? Kuma in ka karɓi bashin nan ka samu kuɗin ba ya ka biya ba, wai a ce lokaci bai ba, eh? Wai dai kai bawa ne har yanzu, eh? To manzan Allah shi kuma da ya zo sai Allah ya ce siffarsa azizun alaihi ma'anitu, duk abin da zai baku wahala shi kuma annabi baya son su. Su kuma waɗancan abin da duk zai baku wahala shi suke so. To dan Allah dan annabi a lissafi inda mutum yana da hankali, ina ya kamata ya karkata? Eh? Wajen azizun alaihi ma'anitu ko wajen shugaba. To shi yasa duk wani siyasar duniya da za a zo da shi, wasu wanda sun san ilimin rayuwa, duk ƙarya suke wallahi. Ba wani ilimin rayuwa. Manzo Allah shi ya san ina aka dosa. Manzo Allah shi Allah ya ba wa sirrin ilimin rayuwar duniya. Saboda haka ya zamanto wajibi mutane mu so shi, mu girmama shi. Eh, Allah ya ce a so shi. Allah ya ce a so shi. Ya yi umarni, ya wajabta sansa, cewa san annabi wajibi ne. Kar mutane su dinga yin wasa a abin da ya shafi janibin manzo Allah. Ya yi shi domin a sallama masa daga farko zuwa ƙarshe. Shi idan ya faɗi magana ma ba wai sai ka tsaya ka yi wani jayayya ba. A sallamawa za ka yi gaba ɗaya, ka miƙa wuyanka a cikin abin da ya zo da shi. Don wannan littafi da manzo Allah ya zo da shi babu gyara a cikinsa, ba gyara. Tun da ya zo da Alƙur'ani ba taɓa cin gyaransa ba. A ce wannan gurin bai daidai ba, a babu. Shine ƙarshen daidai kenan. To saboda haka a cikin wannan littafi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna wa mutane ina ya kamata su nufa, me ya kamata su yi, me ya kamata su gane. Saboda dai shi wanda ya tsara halittar gaba ɗaya ya yi wa kowa iyaka, ya wa kowa iyaka. Ranar da ɗan adam ya faɗo duniya, manzala ya ce za a aiko mala'ika ya buga mai sitam guda huɗu. A ran nan za a ce ka rubuta arzikinsa, arziki. A ran nan za a rubuta wa mutum ajalinsa. A ran nan za a rubuta wa mutum sa'adarsa ko shaƙawarsa. A wannan rana. Da haka idan mutum ya zo duniya, Duk irin dabarunsa da hikimominsa ba zai tsallake wannan rubutun ba, ba zai tsallake ba. Ranar rayuwa kana rayuwa, to ranar tafiya tana nan. Idan ranar tafiya ta zo, ba abin da zai hana wannan tafiya. To kuma Allah ya gaya wa mutum idan ya mutu kuma ina zai fuskanta, ko ba haka ba? Yanzu za ka samu ɗan adam saboda al'amarin ƙaura da wafati na ɗan adam ɗan uwansa har an saba ma, ko ba haka ba? Sai ka je ka tarar gida an yi mutuwa ana gaisuwa, ya ka tarar a zamanin gaisuwar ma shi wancan zafin ma an manta da shi, an manta da shi, tare da cewar wanda itafin nan fa wani irin nisa ne da ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam. Har abada ba za ku kuma haɗuwa ba. To kuma idan an mutu za a shiga kabari. Idan halin shiga kabarin ya yiwu, wani a ruwa zai mutu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu, to tambayar da za a yi masa shine ma ilmuka bi hadhar rajul, me ka sani game da wannan mutum? Waye rajul ɗin nan? Shine Annabi Muhammad, shine rajul. Ba abin da ake so ka ba da ansa mai kyau. To saboda haka wannan ansa ba za ta bayu ba sai mutum ya samu abubuwa guda biyu. Abu na farko, samu ƙarfin imani da Allah, samu ƙarfin yaƙini da Allah. Mutum kuma ya riƙe iyakoki na bauta wacce manzan Allah ya nuna masa. Hanyar da manzan Allah ya nuna a bi, to itan za a bi, kada a kauce mata, kar a kauce masa. To idan mutum ya bi wannan, to duk abin da yake nema a waccan rayuwar ta gobe alkiyama da ta barzahu duk zai samu. Amma in mutum ya shiga barzahu bai bi Allah ba, bai bi manzan Allah ba, ko ya saba wa hanyar shugaba, to wannan jawabi ba zai samu ba. To shi isa amfanin irin wannan majalisi mu tunatar da kanmu, mu so junanmu saboda Allah. Sannan abubuwa na yadda shugaba ya nuna wa ɗan adam zai rayu, ya rayu a haka, hanyar riƙon amana da gaskiya da juriya da haƙuri, inda da su manzo Allah ya zo. In ka karanta a Shifa za ka ga Allah ya ce a ciki wannan littafi, Alƙali Iyad ya ce Allah yau manzo Allah shaida da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya shugaba, kana kan ɗabi'o'i manya-manya, su ɗabi'o'in a saman su ma kake. Ɗabi'ar mai kyan ba wai ta cikinta yake bi ba, a kanta shine a sama haka, su kuma suna bin sa ta ƙasa. To shine na faɗa a gurin Ashafa cewa idan ka kalli maganar ta Allah, ya kaga ko haƙiƙa Allah ya yi gaskiya. Kaga manzo Allah mai kyauta ne. To kowane ɗan adam ya san yadda kyauta take, ko akwai ta ƙarama, akwai ta tsakiya, akwai babba, kuma iyakacinta ɗan adam ya iya. Ƙaramar shine kamar mutum ya zo ya nemi sadaka, ka bashi ₦500 ko 1,000, ko ba kenan ba, ka manta ma. Akwai ta tsakiya kuma, ta tsakiya wacce za ka ɗauko kamar misali wani adadin kuɗi mai ɗan yawa ka ba mutum, ko ya ja jari ko wani abu. Ko akwai babba, ka sai gida ƙato ka bashi, ko ba iya ka ɗan adam kenan ba, ko ka biya masa maka, ko kuma ka yi masa aure, sai me za ka yi masa bayan nan? To kaga shugaba da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, an ka kalli kyautarsa, ai shi kaga ya tsallake nan ma, ko ya tsallake nan. Dan kuwa Ranar da aka je, da aka zo aka je yaƙi aka dawo, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga raba dukiyar yaƙin nan, ganimar da aka samu, ya raba wa mutanen Makka gaba ɗayansu. Ina zaton Hunaini ne, ya rabar da dukiyar Hunaini gaba ɗaya, kuma ga mutanen ɓangare ɗaya, mutanen Makka. 'Yan Madina ko silin zare bai ba su ba, suka yi jirum. Ne ya sa a kira su, ya ce na ba mutane dabbobi da kuɗi da riguna da dawaki da komai, ku kuma ba a ba ku komai ba, to ku na ba ku kaina. Ɗan adam ya tsallako nan gun a wajen kyautarsa? Eh? Ha, bai zo nan ba, bai zo nan ba. Kuma iyakar da za a yi kenan. Aka zo ya dinga an kawo kyauta, dukiya, ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabawa har ta ƙare kaf. Daga Bahrain aka kawo ta, aka ƙarar da dukiyar nan kaf ɗinta, shi ma bai ɗauko ko sisi ɗaya ba. Zai tashi sai ga wani da sahabi afujajen ya zo, shi kuma ce to ni ban samu ba, ni ban samu ba. Ya raba kuɗi ya fi biliyan 10 a ran nan, in kiyasin wannan kuɗin za a yi. To yanzu duk mai kyauta a wannan fagen, wannan jawabi zai yi? Sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. Ni ma kaga ko abu ɗaya ban ɗauka ba, da na ɗauki wani abu ne ma sai in baka nawa. Amma shugabanmu, tun da fada Allah ta siffanta shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, sai yayi abin da ya fi gaban kyauta a ran. Sai ya ce ibta alayya, je ka labci kayan duk da ranka yake so, in an zo biyan bashi ni ne, je ka ɗaukan min bashi, je ka ci min bashi. Waye zai iya wannan? A babu, wallahi babu. Ai a take ma sai na Umar ya ce Allah bai ɗora ma ba, Allah bai ɗora maka ba. Ya ji kansa ya yi tsawa malam, Allah bai ɗora maka ba. Wani sahabi da ya tsaya ya nutsu sai ya ga manzan Allah ba haka yake so a faɗa ba. Sai ya ce da shugaba, ya shugaba, ci gaba da yin haka, za ka iya, ba wani zancen ba za ka iya ba. In fik wala taksha min zal arshi kilala. Sai shugaba ya fara murmushi mal, ina cewa bi haza umirtu, ka ji da abin da aka umarce ni malam. La ilaha illallah. To yanzu duk duniya wai zai iya wannan malam? Eh, babu wanda zai iya. To waɗannan ɗabi'o'i nasa da izo mana da su, to su za mu dinga ɗauka muna mai da su, su ne halayen. Kar kuma ka raina ko ƙaƙa ka samu damar yin koyi da annabi cikin waɗannan ɗabi'o'i, to kar kai wasa ka yi. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga Ubangiji ya ce shi rahama ne shi ga talikai duka, rahama ne shi ga talikai. To waɗannan abubuwa da izo da su, wallahi gata iya mutane. Yanzu kaga akwai wani ilimi ɓoyayye da mafi yawan mutane kamar sun san shi, amma kuma yanayinsu sai ya nuna ba su san shi ba. Abin da ya shafi samu, samu. Kowa ba so yake dukiyarsa ta dinga karuwa ba, ya dinga samu. Eh, to ta yaya za ka dinga samu in ka samu kuɗin kuma su dinga taruwa? Kaga shugaba da izo sai nuna wa ɗan adam ba in ka samu ka makale su, ka ɗaure su tamau, ba da haka za su taru ba, ba da haka za su taru ba. Sai shugaba ya nuna wa mutane kyakkyawan misali, kamar misalin rijiya.
Idan rijiya aka zo aka ga ruwan da yake fitowa daga cikinta bayi da yawa, ya ake mata? Eh? Kwashe na ciki ake da a zubar da shi, ko kuma a jarka jarka za a siyo ta 'yan garuwa a ta tattalawa a ciki? Wanne za a yi? Amma a hankalin ɗan adam, wanne ya fi dacewa da a ce shine ruwa zai taru? A siyo ruwa a zo a tattala a ciki. To ashe ba da haka zai taru ba. Da ya zai taru? Sai an kwashe har ƙasar ciki da a kwashe a fito da su, a zira wa Allah ido, ko ba haka ba? Idan aka kwana biyu sai a ga ruwan da ya fi ƙarfin a iya kwashe shi. To haka manzo Allah ya nuna wa ɗan adam tsarin samu a duniya. Idan kana bayarwa kamar yasa kake yi, to idan ruwan kake ƙara tonewa, sai ita bulbulowa kuma sai ita samu. Idan mutum ya makale su ya ce ba zan bayar ba saboda kuɗi na su taru, sai su ta ƙarewa, ba za ka samu ba ma wata rana. To saboda haka, to kuma ga baki ɗayan halayen rayuwa a irin wannan tsarin Allah ya tabbatar da manzo Allah. Ba wai ya ce ka dinga yin haƙuri saboda kai ta cutuwa ba, ana cutarka. A'a, an kai wannan haƙurin, duk makaman mallaka da ƙarfi ka tanade su. In kai haƙuri, haka Allah ya ce da manzo Allah: fasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaqin mimma yamkuruna. Kai haƙuri. Yanzu ba sirrin haƙurin manzon Allah ne ya tabbata a haka ba, yau duniya take ainihin sauka a ƙasar nahiyar da yake. Yanzu da ba a yi wannan haƙurin ba, aje Madina da Maka yau? Eh, ka gani? To haka kuma dukkan halayen manzon Allah a haka suke. An kaga baka samu haka bai da in baka bi shi da hakika ba. Eh, baka bi shi da hakika ba. To Allah ya ƙara mana sansa. San annabi shine kan magana, kuma shine sirrin ibada duk gaba ɗaya. Idan mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi kalmar shahada, ba ya haɗa biyar ɗin nan ba, musulunci ya tabbata. To abin da zai wannan katanga abin ya tabbata, to ya ike alaƙarsa da annabi, ya alaƙarsa da manzan Allah take? Kaga ai waɗansu duk sun yi wannan, amma sai zama alaƙarsu da annabi ba ta da kyau. Sai Allah ya ce duk 'yan wuta ne su, ba ma zai yi izinar waɗannan abubuwan ba. To shi sa mu so annabi, mu girmama shi, mu yadda da shi, sannan littafin da izo da shi mu riƙe shi da kyau. Su kafirai suna kan lamarin duniyarsu, ƙwarai suna kan lamarin duniyarsu. Ya kuma yi musu shaida ma cewa ya alamu na zahiran min hayatud duniya, sun san duniya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya wajabta wa ɗan adam ya so shi. Sunansa Habibullahi, masoyin Allah. Allah ya nuna matsayinsa, ya nuna martabarsa, ya kafa ma'aunai tsakaninsa da waɗanda ba shi ba, ya nuna matsayinsu, ya nuna matsayinsa. Eh? Yanzu Annabi Ibrahim ba Khalilullahi ba ne? Eh? To ai kaga ai malama sun faffaɗi abubuwan da suka faru. Kaga Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, Khalilullahi ne, amma kaga an faɗi mukamansa. Shi kuma shugaba an faɗi mukamansa shi ma na matsayinsa na Habibullahi. Annabi Ibrahim kaga cewa yake yi, wa junubuni wa baniya anna abdul asnam. Ya Allah, ina roƙonka kar ka sa da ni da ahalin gidana mu bauta wa shedan, mu bauta wa gumaka.
Kaga ina roƙon wa kansa da ahalin gidansa. Amma da aka zo kan manzan Allah fa, ai kaga Ubangiji ce yake inna ma yuridullahu li yuzhiba ankumur rijsa ahlal bait. Shi nasa kaji fa, shi ba da roƙo ba, ba da komai ba. Allah yana ce masa kadai ba abin da nake nufi sai in tsarkake ka da kai da ahalin gidanka. Kuma haka Allah ya yi, ‘ya'yansa da ahalin gidansa, jikokin annabi tsarkakakku ne, tsarkakakku ne, Allah ya tsarkake su. Sannan Allah Annabi Ibrahim kaga ce yake yi wala tukhzini yawma yub'asuna, ya Allah ranar alkiyama kakka kunyatar da ni. Ko ita ko manzo Allah kuma fa ace yawma la yukhzillahu nabiyya, ita kiyama na tanaje ta rana ce wacce ba zan kunyata manzon Allah Muhammadu ba. Allah ba mu albarkacin annabi, Allah ba mu albarkar shugaba. Lallai ƴan uwa, nasihata ta ƙarshe shine shi shugaba ana son sa ne, ana bin sa kuma saboda Allah. Ana son sa, ana bin sa saboda Allah. Me ake nufi da wannan? Me ake nufi da wannan? Abinda ake nufi da shi shine, wato ka san duk wani abu ana wani sanadi ne yake sawa ake yin kaza, ko wani sanadi ya sa a bar kaza. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ana son sa ne saboda Allah, ba don komai ba, saboda sansa shi zai maka garkuwa a nan duniya da gobe alkiyama. A ɗan gyara wannan. Yawa. Sansa ne zai zama maka garkuwa a nan duniya da gobe alkiyama. Saboda ai kaga in baka manta ba, Ubangiji yana cewa shi shugaba hasken Allah ne. Qad ja'akum minallahi nurun. To wannan nuru ɗin nan ba wata magana, manzo Allah ne, shine nuru. Shine nuru ɗin nan. To tunda ya zama nuru, to sansa ana yi sansa ne saboda Allah. Saboda shi din na Allah ne. Shi din na Allah ne. Babu wani abu wanda yake ya ta'allaka da shugaba face wannan abin na Allah ne. Shi rayuwarsa gaba ɗayanta daga Allah ne. Allah ne yake cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Saboda haka Ubangiji ya tsarkake shi, ya kuma ɗora wa bayi, ya ce tunda bawa ne mai tsada kuma Allah da kansa yake girmama shi, to da isa ko mana shi sai ya ce ga yadda nake so ku so shi. To kaga ko wannan so malam ai ba na wasa ba ne. San dai da za a ce ka so shi sama da mahaifiyarka da mahaifinka, ka so shi sama da 'ya'yanka da matanka, ka so shi sama da 'yan uwanka da danginka, ka so shi sama da kuɗinka da hanyar samun kuɗinka, ka so shi sama da gidanka. Ba takwas kenan ba? Su ne a dunkule: in kana aba ukun wa abna ukun wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, har zuwa ƙarshe. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Kaga dangin mutane biyar kenan. To in dai kana raye a duniya, iyakar biyar ɗin nan su kake mu'amala da su, ba za ka tsallaka na shida ba. Duk wanda kaga kai mu'amala da shi, amma yana cikin aba'u ko abna'ukum ko ikhwanukum ko azwajukum ko ashiratukum.
Su ne biyar. Sai Allah ya ce wa amwalu niqtaraftumuha, malam, da dukiyar da kuka kaga, kuka sha wahala, kuka faɗi tashi, kuka samu, kuka tara. Allah ya ce wallahi sai kun fi san annabi sama da ita. To malam, ashe sha'aninsa ba na wasa ba. To wani sai ya ce eh, na yadda a kansa kuɗi nasu ƙare, saboda ya san hanyar da yake samun kuɗin ita tana nan lafiya lau. Sai Allah ya ce a ba banda wannan ma, wa amwalukum wace wa tijaratun takshawna kasada, da hanyar samun kuɗin ma wai ita ce tijaratun takshawna kasada ha wa masakinu tardawnaha, da gidajenku, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Kun fi son su akan Allah da annabi da jihadi. Wanne ka fi so a cikin waɗannan? Ka fifita waɗancan abubuwan na rayuwar duniya? A ai ka fifita manzan Allah tukunna. Eh, manzan Allah shine gurin da Allah yake magana. A hadisi ma ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya fi ƙaunata sama da komai. To Allah ka ba mu ƙaunar tasa. Sannan nasiha a gare mu, zamaninmu yanzu ya cika da yawa kan tattaunawa akan janibin annabi. To a nan gurin barin imani ake gaskiya. Jayayya, mutane su dinga faɗar kalmomin da hakika mutum yana sun ya faɗi wannan ya rabu da Allah, ya rabu da Allah. Yanzu Allah ba a faɗa masa wasa. Yanzu hadisin nan ba ya firgita mutum ba. Ina masallaci su Usaidu ɗan Hudairu suka doso, yana tsaye da Safiyatu, suna dosowa sai suka ga shugaba a gurin, sai suka koma. Sai ya ce a je a kirawo mutum biyun nan. Aka kira su, ce ku zo nan. Da suka zo ce kun ganta, Safiya ce mai ɗaki na. Sai ce na'am. Sai to shikenan ku tafi. Sai subhanallah ya Rasulallah, yanzu zu ma riya wani ce a dalili shaidan yana gudu ne a jikin ɗan adam magudanar jini. Idan ya ɗarsa muku wani abu akan wata mata ce nake tsaye da ita nan, ba za ku samu yadda Allah ba har abada. Ka ji fa malam, annabi ba wasa ba ne. Wallahi mutane ne suke ganin abin kamar wasa, suke ganin abin kamar wani abu ne iyaka inda kake nan abu ya tike. Ba nan ya tike ba, abu ne ya jage za tun daga nan har zuwa fadar Allah. Mutum ba zai firgita da sha'anin shugaba ba, ya kaje Madina tukunna, kaga yadda al'ummar duniya suka wadda gaske ne dama nima annabin nan nake bi. Ai sai ka je ka ga yadda lamari, ka ga kai ake ma ba a lissafi kake ba. Babu wata dakika da ba dan adam ne ke shiga ina cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Ta gaba ta baya, ta gaba ta baya, shiga rauda dare da rana, yanzu ana nan an taru. Allah ƙara masa tsira da aminci. To don haka babban nasiha ya ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka rayu a duniya kana mai samun yardar Allah da annabi. Ranar mutuwarka ta zo ka rabu da filin nan lafiya. To shine babban arzikinka. Kar ka tsoma ƙafarka a cikin wasa, kar ka tsoma ƙafarka a cikin wasan kwaikwayo. Ka yadda da Allah, ka yadda da annabi. Yawwa, abubuwan da manzan Allah ya ce ka zauna da kowa lafiya, ka zauna da kowa lafiya. Kuma kada ka yi garaji Kuma addinin nan da izo mana da shi, ka riƙe shi da kyau, ka girmama lamarin addini, guraben addini ka girmama su, to shi kenan komai zai samu. Magabata kai musu kyakkyawan fata. To ina ganin za mu dakata a nan. Muna masu roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan unguwa unguwa ce mai ɗimbin tarihi a gurina, domin akwai Shehu Malam Haya Faruku Cedi, wanda ba zai yiwu in wuce unguwan nan ban masa addu'a ba. Kuma ko ban wuce unguwan nan ba, yana cikin jerin al'ummar da sai na yi musu addu'a da'iman. Shehu Malam Yahaya dan wannan unguwa ne ko? Wani bawan Allah wanda ya rayu a cikin wannan nahiya, wanda yake ɗan baiwa ne na ƙwarai, kuma ya yi abin da ya kamata a dinga tunawa da shi ana gaya wa mutane. Ya rayu a cikin sanin tsarin da ya kamata mutum musulmi ya kasance a kai. Saboda haka ina yi masa addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah kai rahama kabarinsa, Allah ya raya gidansa, guraren iliminsa Allah ya raya su, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa haske. An yi manya-manyan malamai a wannan nahiya. To a wannan zama za mu yi musu addu'a, Allah ya kai rahama kaburburansu. Garin namu ma baki ɗaya an yi bayin Allah, shine sirrin Kano mala. Waɗannan bayin Allah da aka samu masu hasken ruhi, to an yi su bila adadin a wannan gari. To muna roƙon Allah ya kai rahama gare su, Allah ya haskaka kaburburansu, yadda suka tafi lahira cikin lafiya, mu ma Allah ka ɗauke mu cikin lafiya, cikin karamci, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo addu'a duka za mu buƙaci wannan a cikin addu'o'in da za a yi. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah kuma iya da mu, Allah iya da mu, Allah iya da mu, bijahi Rasulillahi. Allah ka sanya zuciyarmu ta ƙaurace wa dukkanin wasanni, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ka sa mana daga cikin ƙwararru wanda za su samu babban rabo cikin yi wa Annabi salati. Duk abin da za ka yi, ka dinga yi wa Annabi salati. Ina tuna mana cewa duniya, a duniya rihilatun kasira, tafiya ce gajeriya, ba ta da yawa. Domin abin da ɗan adam zai yi a cikin barzahu ya ninninka abin da ya yi a nan duniya. To mutum ya rayu shekara 80 ko 90 ko 100 a wannan fili, ya shiga barzahu ya yi shekara 10,000, ba a kuma tashi kiyama ba har yanzu. To waccan ɗarin da i mai matsayinta? Eh, haka ba komai ba ce malam ko? To yanzu shine Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Eh, yi kwa ban lahira ku fifita duniya. Ba kai haka ba. In dai mutum mai lissafi ne, ai dole ya lura da wannan. Za ka shiga barzahu ka yi shekara 40,000 a kwance, labarin wanda isan sunan kama ya mutu. Ka san wannan yana mamaye ɗan adam ai. Za a je lokacin da in mutum ya mutu ana ta zuwa kabarinsa ziyara. Tun mutum 1000 suna zuwa, sai an dawo mutum 100 ne suke zuwa. Ya dawo mutum 10, ya dawo mutum biyu, sai na wannan su ma biyun su mutu, sai sunan mutum kawai ake ji. Ana nan masu sanin sunan mutum suna karewa, har sai wanda suka san sunan mutum ma sun kare. Ana nan sai rubutun tarihi, ana nan tarihi ma sai ya kare, shi ma sai ya mutu. Sai mutum ya koma yadda ya fara haka Haka zai koma. Babu shi ba dalilinsa. Yanzu manya-manyan rijalan da aka yi a duniya, waɗanda sunansu da almajiransu da komai ya tafi, ba Allah ne san adadinsu. Saboda haka ashe babban abin da mutum za ya yi, ya nemi yardar Allah, sami yardar manzan Allah, shikenan. To komai ya zo duka nafila ne. Allah ya taimaka mana, Allah ya mana luɗufi. Wa'annan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin maluma da muka yi a wannan gari na Kano suka koma ga Allah, Allah gafarta musu. To ba na Kano ba ma, na dukkan sasannin ƙasar nan tamu da dukkanin nahiyar duniyar musulunci, Allah ka ƙara musu karama, ka ƙara musu yadda, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ganin za mu takaita a nan, sai kuma akwai lokacin da za mu zo kuma ko cikin maulidi ko kuma wani lokaci insha Allah za mu zo don ƙara gudanar da wani majalisi don neman soyayyar manzo Allah kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, akramakallah. Yau malawa rijalu rijalu, an kwana biyu ba haɗuwa.
Kwana biyu.